Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Za mu rankaya wato Jamhuriyar Nijar, ƙasar da take wato fuskantar matsaloli da kuma yadda take son ta shawo kanta kan yadda ta tsinci kanta na juyin mulki da kuma takunkumai daga faɗin duniya da kuma hukumomi. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za mu wato rankaya ɓangaren wato ilimi a Jamhuriyar Nijar, a inda za ku ji rahoto kan ƙarancin makarantun koyar da masu larura ta musamman a Jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rahoto kan ƙarancin makarantun koyar da masu larura ta musamman a Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar, sannu a hankali ana ci gaba da samun ƙarin matasan da ke fama da larura ta musamman ko kuma naƙasa, wanda ke ƙoƙarin shiga makarantu domin samun ilimi. Wato dai sai dai kamar yadda za ku ji a wannan rahoton, a jihar Damagaram ko kuma Zindar, babban matsalar da ke fuskanta ita ce adadin ɗalibai masu irin wannan lalura da ke ci gaba da ƙaruwa a kowace rana. A ɓangare guda kuma ake fama da ƙarancin makarantun da ke hidimar koyar da su ko kuma ba su ilimin da suke buƙata. Cikin wannan batu ne dai wakili ya haɗa rahoto akan wannan wato batu kamar yadda za ku ji.
Irin yadda ɗaliban da ke aji na shida Ecole Birni Garson da ke cakuɗe da 'yan uwansu masu lalurar gani kenan sun yaba wa ɗaliba Hassana, wadda duk da cewa ba ta gani amma tana rubutu da karatu akan allonta. Sannu a hankali dai wannan makaranta na ci gaba da karɓar ɗalibai masu lalurar gani, inda daga ɗalibai huɗu zuwa shida a shekarun baya a yau suka kai ɗalibai makafi 57, a cewar Ibrahim Mustapha Titi, shugaban wannan makaranta.
Ɗalibai, masha Allah, kaga lokacin da aka fara su huɗu, shida, amma da har mun zo muna da yara 57 wanda suke zuwa suna ɗaukan karatu. Ita wannan haɓaka ta samu da irin taimakon da gwamnati take da kuma partenaire. Masha Allah, a yanzu kun gani muka kai inda muke yanzu.
To koya ɗaliban ke ɗaukar horo a irin wannan makarantar ɗaiɗaiku da ake da su a nan Damagaram? Ibrahim Sidi ɗalibi ne da ke aji na biyar a makarantar.
To a yanzu dai mu ce alhamdulillah. Aiki gaskiya ana yi, ana koya mana sosai, muna gane. Yanzu haka mun iya rubuta kuma mun iya karanta. Akwai kayan aiki amma dai ba sosai ba haka. Fatan mu sai mu ce Allah sa kowa ya samu abin da yake nema. Amma muna so mu zama mai sai mu rinka koyar da yara 'yan uwan mu su ma domin su gane.
Ana iya cewa ganin yadda rayuwa ta canza ga wasu kalilan da ke fama da wannan lalura bayan sun sami ilimi, hakan ya ƙarfafa gwiwar sauran don fita zuwa neman ilimi. Mamman Abdu Yahaya da ya yi karatu har ya zama malami ya yaba da zuwan sabbin ɗalibai, to sai dai ya koka game da ƙarancin kayan aiki.
Muna ƙoƙari iya ƙoƙarinmu yadda za mu sa yara su gane, buƙata ta biya, saboda a yaƙi bara, yara ma wanda ba su gani su samu yancin kansu, kowanne ya samu aikin shi da ya ɗauki nauyin kanshi. Alhamdulillah, muna da kayan aiki amma ba isassu ba. Yanzu kuka ɗauki kamar machine Perkins wanda ake aiki da ita, ban mu da ita ya kai shekara kusan 3.
Iyaye da dama dai sun gwammaci su sha wahalar ɗawainiyar ilimin 'ya'yansu makafi a maimakon ganin su suna bara. Yakubu Malam Rabi'u uba ne ga yaro mai lalurar gani.
Da har ya a gida ya shiru, ko me aka ce mishi ma bai yayi, to mu kwanta mishi da wannan zaman wadda ka himmatu kai ma ka samu ilimi, maka bashi ƙwarin gwiwa, aka ce shi ma yarda.
Ganin yadda wannan matsala ta rashin kayan aiki ke hana ci gaba da karatu ko kuma bayar da ilimi yadda ya dace, shugaban makarantar Ibrahim Mustapha Titi ya yi kira kamar haka.
Kayayyakin aiki muna samun su daga gwamnati da kuma partenaire Amma kuma muna da karamcin su fi sabilillah, kuma ka san kayayyakin su kayayyaki ne masu wahala wanda kamar yanzu kaye da bik a kasuwa nan kana samun su. To su ko gaskiya ka gani ba mu da shagunan su wanda za a ce wannan kayan su ne a je a siya, kuma in har ma akwai su, iyaye ba za su iya siya ba, kayayyaki ne masu tsada.
Kamar yadda lafiyayye ke wahalar neman aiki, haka nakasassu da suka yi karatu ke fama da irin wannan matsala. Muntari Inusa yanzu haka yana kan ɗawainiyar neman aikin, ya yi ƙorafi kamar haka.
An sha wahala, amma alhamdulillah mun samu hal wannan VFC, mun zo mun yi hal ekon gaba ɗaya wanda za mu zo mu karanta da kannin mu masu matsala irin tamu, saboda su ma su zama wayayyu a duniya. Shi ko na ƙarshe in aka ba shi ilimi zai zama jari al'umma gaba ɗaya.
Fatan da ake yi, sauran nakasassu su bi sahun irin waɗannan matasa da ke fama da lalurar gani don yaƙi da barace-barace.
Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Za mu rankaya wato jamhuriyar Nijar, ƙasar da take wato fuskantar matsaloli da kuma yadda take son ta shawo kanta kan yadda ta tsinci kanta na juyin mulki da kuma takunkumai daga faɗin duniya da kuma hukumomi. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka, za mu wato rankaya ɓangaren wato ilimi a jamhuriyar Nijar, a inda za ku ji rahoto kan ƙarancin makarantun koyar da masu larura ta musamman a jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rahoto kan ƙarancin makarantun koyar da masu larura ta musamman a jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar, sannu a hankali ana ci gaba da samun ƙarin matasan da ke fama da larura ta musamman ko kuma naƙasa wanda ke ƙoƙarin shiga makarantu domin samun ilimi. Wato dai sai dai kamar yadda za ku ji a wannan rahoton, a jihar Damagaram ko kuma Zindar, babban matsalar da ke fuskanta ita ce adadin ɗalibai masu irin wannan lalura da ke ci gaba da ƙaruwa a kowace rana. A ɓangare guda kuma ake fama da ƙarancin makarantun da ke hidimar koyar da su ko kuma ba su ilimin da suke buƙata. Cikin wannan batu ne dai wakili ya haɗa rahoto akan wannan wato batu kamar yadda za ku ji. Ƙarshen rahoto kenan da wakili ya haɗa kan wato ƙarancin makarantu da ke fama da kuma ɗawainiya da masu larura ta musamman kamar yadda kuka ji wato a jamhuriyar Nijar. Hakan kuma ya kama ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ku manta ku taimaka ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Muna godiya kuma yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode, bisalam.